Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Alhamdulillahi, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai suna nan suna ci gaba da wato dai kama 'yan ta'adda ɗaya bayan ɗaya. Masu saurare, tun bayan farcin da ministan tsaron ƙasar ta Najeriya ya yi, Badaru Abubakar, akan Bello Turji Kacalla da yaransa, ganin cewa tabbas fa yanzu ya ba da umarni da oda kan cewa duk me za a yi a yi ganin cewa an kawo ƙarshen su. Masu saurare, a yau ɗin nan muke samun wasu zafafan rahotanni kan cewa wasu daga cikin wato dai 'yan fashi ko 'yan ta'adda ko kuma dai fa ɓarayi sun shigo wata wato dai fa jiha a can Zamfara a wani ƙauye, sun kawo hare-hare, suna kwashe mutane kayansu na shago. Amma masu saurare, Allah ya yi wato dai Allah ya ba wa wa'annan 'yan jihar nan wato dai sa'a tare kuma da yin ƙoƙari tare kuma da yin namiji na yin wato dai kukan kura suka riƙa musu wawa, tare kuma masu saurare suka wato dai afka wa'annan 'yan ta'adda kuma dai a ce ɓarayi har kai ta da sun hallaka wasu, wasu kuma sun kama su. Masu saurare, su ku gyara zama tare da biyon mu har ƙarshen wannan bidiyon namu don masu saurare ku ji yadda aka fafata tsakanin wannan wato dai 'yan gari da 'yan ta'adda. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu dangana da gundanar rahotannin namu dai, za mu so idan ya kasance wannan shine bakin zuwan ku na farko da shi kuma albarka da ku subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahoton nan. To babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya tare da fatan cewa alhamdulillahi komai da komai ya yi daidai. An samu gagarumar nasarori game da wa'annan mugayen 'yan ta'adda da Allah ya sa wa'annan mutane na wato dai jihar ta Zamfara 'yan ƙauye suka yi kukan kura suka yi zuciya masu da a da kawo da sun kama su, a da kawo da wasu daga cikin 'yan ta'addan ma ko kuma ce 'yan bindigan. An wato dai wannan 'yan ƙauye sun samu nasarar hallaka wasu daga ciki, wasu kuma dai suka kama su a hannu tare kuma da wato dai miƙawa jami'an tsaro su domin masu saurare su fuskanci hukunci kalar hukunci daidai da abin da suka aikata kansu da kansu. Tabbas masu saurare, dama hakan ne fa kamata a ce duk wani wato dai 'yan cikin ƙauyen jihar Zamfara, Kebbi da Sokoto masu saurare suke yi wa duk wani ɗan ta'adda da ya zo gurinsu masu lalaci ko kuma dai hauka ko kuma dai fa mutum wani kalar al'amari kamar haka. Tabbas masu saurare, wannan abin farin ciki ne da murna tare kuma da yin hamdala da kuma da gode Allah mai kowa mai komai. Ga ganin yadda masu saurare a halin yanzu dai wa'annan 'yan jihar nan dai ta Zamfara sun fara wato dai ɗaukar huɗuba da kuma dai wa'azi da kuma dai fa zafafan kalamai daga bakin gwamnan nan na jihar nan dai ta Katsina, wato dai Umar Dikko Radda. Da tabbas shi ne nan kwanakin baya ya ce tabbas duk wanda ya zo ko ƙwace ma abinka ka yi kukan kura kawo kansa har sai ka kashe shi, idan kuma kai ka mutu to tabbas ka yi shahada. To masu saurare, Allah sa masu ɗauke da imani, Allah sa kuma wannan ta'adda yanzu ma fa suka fara ganin kalar wannan wato dai abu. Mu huta lafiya da samu dace, amsa amin.